Galatiyawa Sura 5 nashi. Yanzu just hear, ka ji kawai ko ki ji irin halin. In dai har kana aikata ɗaya daga cikin irin hali ko kina aikatawa ko kowa yana aikatawa, ka duba naka sai ka yi amending, ka roƙi Allah ka bar aikatawa. Shine ma'anan grace. First, ana an ce a cikin Galatiyawa Sura 5:19 shi ya faɗa halin mutuntaka a fili yake, wato irin ƙananan ayyukan da muna ringa faɗa kamar suna nan, they are just ba komai ba ne, mun mayar da su normality na rayuwa, sannan muna fakewa a bayan sunan grace. First, an ce faskanci. Na biyun shi an ce lalata. Na ukun shi an ce fajirci. Na hudun shi an ce bautan gumaka. Na biyar nashi an ce sihiri. Na shidan shi an ce gaba. Na bakwai nashi an ce jayayya. Na takwas nashi an ce kishi. Na taran shi an ce fushi. Na goman shi an ce son kai. Na 11n shi an ce sassaguwa. Na 12n shi an ce hamaya. Na 13n shi an ce hasada. Na 14n shi an ce buguwa. Na 15 nashi an ce shashanci. Sannan a ƙarshe kuma an yi concluding nashi, an ce da sauran irinsu. Sannan ya kara ya faɗa, ya ce, ina faɗakar da ku kamar yadda na faɗakar da ku a da cewa masu irin waɗannan halaye ba su da rabo a mulkin Allah. It's clear, a bayyane yake. In dai kana aikata ɗaya daga cikin halayen nan, ka roƙi Allah ya baka grace da za ka daina aikata irin halayen. In ka yi haka zai taimake ka. Amma duk time da kana ringa aikata su kullum repeatedly, sannan kana maganan wai grace, Bible ya ce kada wani ya yaudare ka, ba za ka samu gado a cikin mulkin Allah ba. Amma duk yanda za ka yi, inda kana aikata ɗaya daga cikin wayannan abu, ka yi addu'a, sannan grace nashi ne zai taimake ka, ba za ka dinga aikata wannan abu.